وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Asabar, daren Lahadi, yau 1 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda yake daidai da 21 ga watan uku miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako cikin karatun littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 62, 162 ko? 161, 161. To muna cikin karatun hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ba mu kammala shi ba lokaci yayi. Za mu sake maimaita karanta mataninsa sannan mu karkare abin da yake da alaka da shi kafin mu je hadisi na gaba.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال إبراهيم عن علقمة الراوي عن ابن مسعود: لا أدري زاد أو نقص. فلما سلم قيل له: يا رسول الله، أحدث في الصلاة شيء؟ قال: وما ذاك؟ قالوا: صليت كذا وكذا. فثنى رجليه واستقبل القبلة وسجد سجدتين ثم سلم. فلما أقبل علينا بوجهه قال: إنه لو حدث في الصلاة شيء لنبأتكم به، ولكن إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون، فإذا نسيت فذكروني، وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم يسلم ثم يسجد سجدتين.
Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yace sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah. Qala Ibrahim arrawi an Alqamata arrawi an Ibn Mas'ud, Ibrahim wanda ya ruwaito hadisin daga Alqama, shi kuma ya ruwaito hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, yace la adri, ban sani ba, zada auna ƙasa, ƙarawa yayi ko ragewa yayi. Falamma sallama, yayin da ya sallama, qila lahu, sai aka ce da shi, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a hadatha fi salati shay'un, shin wani abu ya faru ne cikin sallah? Qala wa ma zaka, yace menene kuwa, menene ya faru? Qalu, sai suka ce sallaita kaza wa kaza, kayi sallah raka'a kaza da kaza. Fathana rijlaihi, sai naɗe kafafuwansa, wastaqbala alqiblata, ya fuskanci alqibla, wa sajada sajdataini, yayi sujjada sujjada biyu, thumma sallama, sannan yayi sallama. Falamma aqbala alaina biwajhihi, yayin da ya fuskanto mu da fuskarsa, qala, sai ya ce innahu law hadatha fi salati shay'un lanabba'tukum bihi, yadda al'amarin yake haƙiƙa da wani abu ya faru a cikin sallah da na labarta muku shi, walakin sai dai innama ana basharun mithlukum, ni Ba wani ba ne face mutum kwatankwacinku, ansa kamatan sauna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu fadhakkiruni, dan haka idan na manta sai ku tuna mun. Fa idza shakka ahadukum fi salatihi falyataharra as-sawaba, don haka idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa to ya kirdaji daidai. Falyutimma alaihi, sannan ya cika shi sallarsa a kansa. Thumma liyusallim, sannan yayi sallama. Thumma yasjudu sajdataini, sannan yayi sujjada guda biyu. Ce wannan hadisi kamar yadda muka faɗa, Imam al-Bukhari da Muslim da sauran malamai da dama sun ruwaito shi, kuma mun yi sharhin gaɓoɓin da suke cikin wannan hadisi. Muna cikin batun abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wannan hadisi na idza shakka ahadukum fi salatihi falyataharra sawaba, ya kirdaci menene daidai, yayi gini a kansa, sannan yayi sallama, yayi sujjada bi bayan yayi sallama, wato sujjadar ba'diyya. Mun yi bayanin malamai magabatanmu sun saba dangane da fahimtar wannan taharri din, meye makasudin taharri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a nan, da wasu daga cikin malamai suka fassara taharri din da yaqini, wato ka gina shi a bisa yaqini. Yaqini shine albina'u alal aqall, ka gina akan mafi ƙarancin abin da kake tsammani. Don haka kana tsammanin uku kai ko huɗu kai, sai ka gina akan kayi uku ne, ko kana tsammanin biyu kai ko uku, sai ka yi gini akan biyu kai ba uku ba, wato har ko da yaushe ka ɗauki adadi mafi ƙanƙanta. Wannan fahimtar wasu daga cikin malamai kenan, kamar Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala da Imamu Ibn Hazm, fahimtar da suka yi wa abin kenan. Shi Ibn Hazm ya fassara shi da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda muka ce hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya yi maganar sujjadar qabaliya ce ba sujjadar ba'diyya ba, saboda aka fassara hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Abu Sa'id al-Khudri akwai abin dubawa a ciki. Yayin da Imamu Ahmad shi yake ganin cewa za ka tafi, wato za ka ɗauki, wato idan kai kaɗai ne za ka yi bina alal yaqin, wato za ka ɗau adadi mafi ƙanƙanci. Amma in liman ne shi yake da taharri, shi yake da damar ya rinjayar da wani ɓangare, ko ya rinjayar da mafi yawan, ko ya rinjayar da mafi ƙanƙantar. Amma in mutum ɗaya ne shi har kullum zai ɗauki janibin ƙanƙanta ne, wato mafi ƙanƙanta ne cikin raka'o'in da yake tsammanin yayi. Wannan shine fahimtar Imamu Ahmad, yayin da Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala shi yake da fahimtar idan a karan farko ne shakkar ta fara faruwa to zaka sake sallah ne gaba ɗaya. Idan kuma a'a ya kasance abin yana faruwa ba sau ɗaya ba, wato ya faru ya kuma faruwa, to sai ka yi taharri, wato sai ka duba ka ga menene kafirin jayarwa a cikin zatanka guda biyu, abinda kafirin jayarwa to sai ka yi aiki da shi. To mun ce maganar da tafi inganci kuma shine mafiya yawa daga cikin malamai magabata suka tafi a kansa, shine mutum zai yi, wato idan shakka yake yi, bai rinjayar da wani janibi ba, to sai ya ɗauki hadisin Abu Sa'id al-Khudri, sai ya ɗauki hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake cewa idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'an falyatrih ash-shakka, sai ya falyabni ala mastayqana. Wannan shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Idan ɗayan ku yana shakka a sallarsa uku yayi ko huɗu yayi, to sai ce sai ya jefar da shakkar yayi gini akan yaqini. Jefar da shakka a nan shine ka dawo adadi mafi kankanci. Wannan yayin da kake shakka baka tabbatar da wani ɓangare ne ya fi rinjaye ba, biyun ne ka fi rinjayarwa ko kuma a'a uku din ne, ko uku din ne ko huɗu din ne, wato baka da wani ɓangare da ka fi rinjayarwa. Kowane zato yana a matakin 50 cikin 100, wani 50 cikin 100, 50-50. To shikenan a lokacin sai ka ɗauki mafi kankanta, sai ka yi sujada kabili ba ba'adi ba. Amma yayin da ka fi yaƙini, zuciyarka ta fi karkata zuwa ga wani adadi, sawa'un shine kaɗan ko shine mafi yawa, abinda zuciyarka ta fi karkata zuwa gare shi shine ma tarajjaha indaka, yayin da kake zaton uku kai ko huɗu kai, Amma zatanka ya fi karkata zuwa huɗu kai ba uku ba, wato kaso 60 ko 65 ko 70 cikin 100 ka fi jin cewa huɗu kai, kaso 40 ko 35 ko 30 cikin 100 kana tsammanin uku kai, to sai ka karkatar da, sai ka rinjayar da kasan da ya fi rinjaya, sai ka ɗauka hudun ka yi. Don haka sai ka yi tahiya, ka yi sallama, sai ka yi sujjada ba'adi, sai ka yi sujjada ba'adi. In ukun ka fi rinjayarwa a zuciyarka, kai kana jin a zuciyarka ya fi zama ukun ne, to sai ka yi ƙaro ɗaya. In ka ƙaro ɗaya sai ka rinjayar abin ka ƙaro ɗaya sai ka yi sallama, ka yi tahiya, ka yi sallama, sai ka yi sujjada ba'adi. Akwai maganar Ibn al-Munzir, ya ilahi, akwai maganar Ibn Munzir wanda ya faɗa a cikin littafinsa Al-Awsat fi Sunani wal Ijma'i wal Ikhtilaf a juz'i na 3 shafi na 285, yake cewa isnadu khabari Abdullahi ibn Mas'ud hadha isnadun thabitun. Isnadin wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud isnadi ne tabbatacce. La a'lamu ahadan min ashabina dafa'ahu, ban san wani daga cikin wato malamanmu ba wanda ya ƙi karɓa ko ya mayar da wannan isnadin, wato ya soki wannan isnadin. Wa qad ikhtalafu fi ta'wilihi, amma sun yi saɓani wajen fassararsa. Faqala ta'ifatun min ashabil hadisi, wasu wata ɗa'ifa daga cikin malaman hadisi suka ce khabaru Ibn Mas'udin hadha wa khabaru Ibn Abbas wa Abi Sa'id thabitatun kulluha. Wato hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Ibn Abbas da hadisin Abu Sa'id al-Khudri dukkaninsu tabbatattu ne. Yajibu al-qabulu biha fi mawadi'iha, kowannensu a karɓe shi a yi aiki da shi a bagiransa, a mahallinsa. Fa idza shakka al-musalli fi salatihi wa lahu taharrin, ya ce idan mai shakka yayi sallah, yayi shakka a sallarsa amma yana da kirdado, والتحري أن يميل قلبه إلى أحد العددين، ce taharri kuma kirdado shine zuciyarsa ta karkata zuwa ga ɗaya daga cikin adadin guda biyu, uku ko huɗu, zuciyarsa ta karkata zuwa ga adadi ko ukun ko hudun. Wajaba alaihi isti'malu hadisi Abdullahi, to a nan wajibi ne yayi aiki da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, shine wannan hadisin da yake gabanmu. Wa yabni ala al'adad alladhi mala ilaihi qalbuhu, don haka yayi gini akan adadin da zuciyarsa ta karkata zuwa gare shi. Wa yasjudu sajdatay sahwi ba'da salam, yayi sujjada ta rabkanwa bayan sallama. Ala ma fi hadisi Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda yake cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud wannan da muke karantawa. Wa idza lam yakun lahu taharrin, idan kuma ba shi da wani kirdado, wala yamilu qalbuhu ila ahad al-adadaini, zuciyarsa ba ta karkata zuwa ga ɗaya daga cikin adaddukan guda biyu, bana alal yaqini, to sai yayi gini a bisa yaqini, ala ma fi hadisi Ibn Mas'ud, Ibn Abbas wa Abi Sa'id, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wa yasjudu sajdatay sahwi qabla salami, sai ya sujada ta rabkanwa amma kafin sallama. Sannan ya faɗi waɗanda suka saba ma wannan ra'ayi, sannan sai ya ce wa man qala bi khabari Abi Sa'id wa Ibn Abbas fi mawdi'ihima wa khabari Ibn Mas'ud fi mawdi'ihi, wanda malaman da suka ɗauki hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abdullahi dan Abbas suka sanya su a bigiransu, sannan suka ɗauki hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi ma suka aje shi a mahallinsa. Qala, mai wannan ra'ayi sai ya ce alaina idza thabata al-akhbar an namdiyaha kullaha, wajibi ne akan mu idan hadisai sun tabbata mu zartar da aiki da su gaba ɗaya. Wa nasta'milu kulla khabarin fi mawdi'ihi, wajibi ne akan mu kowane hadisi mai aiki da shi a mahallinsa, a bigiransa. Wa idza thabata al-khabaru, Yayin da hadisi ya tabbata, irtafa'a an-nazaru, to duk wani aiki da hankali kuma ya kau. Yayin da hadisi ya tabbata, to kuma babu sauran ijtihadi ko wato tunani na hankali ko ya kamata a hankalci, sai a koma ga hadisi. Wa ma'ana khabar Ibn Mas'ud ala ma'ana khabari Abi Sa'id. Saboda haka ma'anar hadisin Ibn Mas'ud ghairu ma'ana khabari Abi Sa'id, ba shine ma'anar hadisin Abu Sa'id ba. To kowannensu da inda ya sa gaba, kamar yadda muka yi bayani, wancan sujjada ba yake magana, wannan sujjada kabli yake magana. Kaga ka gwama su ka haɗe su kamar yadda Ibn Hazm yayi, akwai haɗa abubuwa biyu masu hannun riga. Wa idza kana kadhalika lam yajuz an yutraka ahaduhuma. Ce to idan haka ne al'amarin yake, kowane hadisi da inda ya sa gaba, bai halatta a ɗau ɗaya a ɗaya ba, li'anna al-akhara ashbahu bin nazar, domin kowanne, domin ka ɗauke su, wato ka ɗauki kowanne a mahallinsa, wannan shi ya fi daidai ma da hankali, ya fi ka ɗauki ɗaya ko kuma ka ce za ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya saboda ɗayan kana ganin cewa ya fi, wato ɗaukan ɗaya ka bar ɗaya kana ga ɗayan kamar ya fi daidai da hankalinka, wannan bai halatta ba. Saboda haka dai a taƙaice, a dunkule, a cure, gaskiyar matsalar shine abin da muka ji daga maganar Ibn Hibban wanda muka karanta ta wancan satin, da wannan magana ta shi Abubakar Ibn al-Munzir da ya yi mana, wanda ita ce maganar ɗa'ifa ta malaman hadisi. To wannan shine da yake daidai. Kuma za mu ga a cikin wannan ra'ayi akwai aiki da hadisan guda biyu, kuma shine ra'ayin Abu Hanifa, illa iyaka shi a karan farko yana ɓata sallar mutumin da ya shakka. To wannan shi ma ba daidai ba ne, saboda hadisin bai nuna cewa in a karan farko ba ne sallah ta ɓaci. Saboda haka abin da za mu fahimta a hadisin Ibn Mas'ud, babu bambanci tsakanin wanda shi ne karan farko ya fara wannan shakkar ko kuma a'a dama ya taɓa yi, babu bambanci. Hadisin bai bambance mana ba, don haka bai dace mu bambance tsakaninsu ba. Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yana da magana kyakkyawa dangane da wannan matsala a cikin littafinsa Tamamul Minna, Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Kitab Fiqh Sunna, shafi na 272 zuwa 274, har ma ya ce ya taɓa rubuta risala akan wannan matsala, duk da dai cewa watakila risalar tana cikin rasa'il ɗinsa da suka ɓace. Amma me munasabar wannan hadisi da tarjamar da Bukhari ya fitar da hadisin a ƙarƙashinta? Bukhari ya fitar mana da wannan hadisi babu tawajjuhi nahwal qiblati haythu kana, mutum zai fuskanci alƙibla duk inda yake. Menene munasabar da ta sa Bukhari ya kawo wannan hadisi? Munasabar ita ce wannan jumla da take cikin hadisin, fathana rijlaihi wastaqbala alqiblata, fathana rijlaihi wastaqbala alqiblata wa sajada sajdataini. Ya nade kafafuwansa ya fuskanci alƙibla ya yi sujjada biyu, wato da zai sujjadar ba'adi sai da ya fuskanci alƙibla. Wanda yana nuna cewa a duk a cikin yanayin a cikin harkar sallah gaba ɗaya ana fuskantar alƙibla ne. Saboda haka ko da sujudu sahwi ne, ka yi sallama ka gama sallah za ka yi, to dole wajibi tilas sai ka fuskanci alƙibla. Sannan an yi hujja da wannan hadisi bisa halaccin liman ya koma ga maganar mamu, ya koma ya saurari maganar mamu idan an samu wani abu a cikin sallah, domin sun ce da shi a hadatha fi salati shay'un ya Rasulullah, qala wa ma zaka? Karshe suka gaya masa, ya kuma aiki da maganar su. Mun dan yi tsokaci game da wannan, wataƙila in muka zo babin sahau za mu ƙara magana akan wannan mas'ala. Ya Ibnu Rajab al-Hanbali a cikin Fathul Bari ɗinsa yake cewa al-maqsudu min hadha al-hadith, maqsudin wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya kawo a ƙarƙashin wannan babi, cewa al-maqsudu min hadha al-hadith ha huna anna man saha fi salatihi wa sallama wa huwa nasin, wanda yayi rabkanwa a cikin sallarsa yayi sallama yana mai mantuwa, thumma zakara ba'da salamihi, sannan bayan yayi sallama ya tuna, Fa innahu yasjudu lis-sahwi wa yastaqbilu al-qiblata, zai yi sujjadar rabkanwa ne kuma ya fuskanci alqibla. Fa inna sujuda sahwi min tamamis salati, sujjadar rabkanwa tana daga cikar sallah. Walau kana ba'da salami fa huwa juz'un min as-salati, ko da ko bayan an yi sallama ne, sujjadar rabkanwa wani ɓangare ne daga cikin sallah. Fa yushtaratu laha istiqbalu al-qiblati kas-salah, haka ana sharɗanta masa ka fuskanci alƙibla kamar sallah. Sannan ya ci gaba da cewa wa yu'khadhu min zalika, daga wannan za a iya fahimtar annahu la yasjudu lit-tilawati wala lish-shukri illa ila al-qiblati. Duk sanda yayi karatun alqur'ani ya zo ga sujjada ma ko kuma ya zo sujudu shukri, to ya fuskanci alqibla. Wa hadha ala qawli man i'tabara at-taharata lidhalika wa hum jumhurul muslimin zahir. Wannan magana ga mutanen da suka ga cewa ba za ka yi sujudu tilawati ba bayan abin nan sujjadar tilawa, sujjadar karatun alqur'ani ko sujudul shukri ba za ka yi su ba sai kana da ɗahara. To kaga magana su zahiri ce, tunda sun kwatanta wannan sujjadar da sallah, tunda har sun kwatanta ta da sallah, to ya kamata a fuskanci alƙibla. Dan me za su ce kuma ba sai ka kaga dole su ce ka fuskanci alƙibla. Amma man lam ya'tabir taharata lahu, amma wanda baya ganin sharadi ne dan mutum zai sujudu tilawati lalle sai in yana da ɗahara, wato yana da alwala, ko kuma zai yi sujudu shukuri sai ya alwala, kaga wannan ba zai sharɗanta fuskantar alƙibla ba. Kuma wannan ita ce shine zahiri, wannan ita ce magana wacce ke mai inganci, wataƙila ko ma biyo ta kanta ban sani ba ko mun yi ta a baya. Amma dai sujudu tilawa da sujudu shukuri ba wajibi ba ne sai an samu ɗahara tattare da su, saboda ba sallah ba ne. In ka kiyasta su da sallah to zaka sharɗanta musu duk abin da ake sharɗanta a sallah, wanda kuma mutum ba zai iya faɗar haka ba. Sallar jana'iza sallah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallar jana'iza ila ghairil qiblati ba. In yana sallar jana'iza kuma bai taɓa kula wani ba ko yayi waiwaye. Saboda haka wannan an san sallah ce, ana mata alwala ko a yi mata taimama, saboda haka ita ma ana fuskantar alƙibla a cikinta. To sai mu je hadisi na gaba, hadisin Umar ibn al-Khattab.
عن عمر رضي الله تعالى عنه قال: وافقت ربي في ثلاث. قلت: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى، فنزلت: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وآية الحجاب. قلت: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لو أمرت نساءك أن يحتجبن فإنه يكلمهن البر والفاجر، فنزلت آية الحجاب. واجتمع نساء النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الغيرة عليه، فقلت لهن: عسى ربه إن
فقلت لهن.
فقلت لهن: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن، فنزلت هذه الآية.
نعم. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, an karbo daga Umar dan Khattab Allah kara masa yarda ya ce, wafaqtu rabbi fi thalathin, na dace na yi muwafaqa da ubangiji na a cikin abubuwa uku. Faqultu, nace, ya rasulullahi, law ittakhadna min maqami Ibrahima musalla, me zai hana mu riƙi matsayar Annabi Ibrahim a matsayin gurin sallah? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi gurin sallah daga matsayar Annabi Ibrahim. Wa ayatul hijab, hakanan da sha'anin ayar hijabi. Qultu, nace, ya rasulullahi, law amarta nisa'aka an yahtajibna, nace, ya rasulullahi, me zai hana ba za ka umarci matanka ba su yi tsari? Fa innahu yukallimuhunna albarru wal fajiru, wato su tsara kansu, su katange kansu, domin albarru mutumin kirki da mutumin banza duk suna musu magana.
Fa nazalat ayatul hijabi, sai ayar hijabi ta sauka. Wajtama'a nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam fil ghairati alaihi, kuma matan annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗe masa kai domin nuna kishi. Faƙultu lahunna, sai na ce da su, asa rabbuhu in tallaka kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna. Tsammanin ubangijinsa in ya sake ku ya canza masa matan da suka fi ku alkhairi. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai kuma aya, sai wannan aya ta sauka. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a gurare daban-daban. Ya fitar da shi a nan kitabus sala, babu ma ja'a fil qiblati wa man lam yara al-i'adata ala man saha fa salla ila qalil qiblati. Wato babin da yake magana akan fuskantar alƙibla da kuma ganin wanda yayi sallah ba bisa, wato ba yana fuskantar alƙibla ba cikin rafkanwa, to ba sai ya sake ba. Haka nan Imam al-Bukhari ya fitar da shi fi tafsir, kitabut tafsir, babin fadar Allah wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Haka nan ya fitar da shi a cikin kitabut tafsir, babin fadar Allah la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum, har zuwa ƙarshen aya. Amma a nan ya fitar da shi mukhtasaran, a taƙaice. Haka nan ya fitar da shi a tafsir, ƙarƙashin tafsirin fadar Allah asa rabbuhu in talaqa kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna al-aya. Imam al-Bukhari a nan bayan ya fidda shi sai yake cewa wa haddathana Ibnu Abi Maryam qala akhbarana Ayyub Yahya ibn Ayyub qala haddathani Humayd qala sami'tu Anas bihadha. Wato bayan ya fidda shi sai kuma ya ƙara koro wani isnadi. Asalin hadisin Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil ne, Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, shi kuma daga Anas, shi kuma Anas daga Umar ibn al-Khattab. Wannan shine isnadin hadisin. To bayan ya fidda shi ta wannan hanyar sai ya sake koro shi ta hanyar Yahya ibn Ayyub al-Ghafiqi, shi kuma daga Humayd, shi kuma ya ce sami'tu Anas. A dalilin da yasa Imam al-Bukhari ya maimaita isnadin, ya kawo shi da wani isnadin, saboda ya nuna maka cewa isnadin muttasili ne, isnadi ne da yake cikakke, babu inqida'i a ciki, wato isnadin bai tsinke ba. Saboda akwai maganar malamai da suka yi game da ruwayar Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, Humayd at-Tawil an Anas, suna cewa hadisi huɗu kacal ya ji daga Anas. Saboda haka akwai hadisan da ya ji su ne daga Thabit an Anas, galibin hadisansa ya ji su ne daga Thabit an Anas. To anan ba mu ga Thabitu din an Anas ba, to kada ka zaci cewa wannan yana daga cikin hadisan da bai ji din ba. A wannan ya ji, sai ya kawo wata ruwayar hadisin Yahya ibn Ayyub al-Ghafiqi, a ciki Humayd ya ce sami'tu Anasan, na ji Anas. Kaga an ture batun cewa ko wannan ma bai ji ba. Shine dalilin da ya sa maimaita isnadin. Wani zai iya cewa to dan mai da farko ba zai fitar shi ta hanyar Yahya ibn Ayyub din ba, inda yake da sami'tu din. Yahya ibn Ayyub al-Ghafiqi baya daga cikin sharadin Bukhari, saboda akwai magana a kansa. Imam Ahmad ya jefe shi da su'ul hifzi, ce sayyul hifzi ne, don haka ruwayarsa bata cika sharadin Imam Bukhari ba, shi yasa bai kawo ta ba. Anan ya kawo ta ne a cikin mutaba'at. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi ta wannan hanyar. Hakanan Ibn Hibban shi ma ya fitar da hadisin. Hakanan Imam Tahawi a cikin littafinsa Mushkilul Athar sun fitar da wannan hadisin, amma ta ruwayar Abdullah bin Bakar As-Sahmi an Humayd, maimakon ruwayar Hushaym ibn Bashir wadda take cikin Sahih Bukhari. Tirmidhi ya fitar da hadisin a cikin Abwabut Tafsir, babu wa min suratul Baqara. Shi ma ya kawo shi a taƙaice, bai kawo shi cikakke kamar da yake cikin Sahih Bukhari ba. Ƙarshe ya ce hadha hadithun hasanun sahih, ya ce wani hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Imamun Nasa'i ya fidda shi amma ba a cikin littafin Al-Mujtaba ba, a cikin littafin Al-Kubra, As-Sunan Al-Kubra, in ka ga dama ka ce a cikin at-tafsir nashi. Hakanan al-Imam Darimi ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa, babu salati khalfal maqam, babin sallah bayan maqam Ibrahim.
Ibn Majah ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sunan fi iqamati salati was sunnati fiha, ƙarƙashin babul qibla, shi ma ya kashi a taƙaice. Ali ibn al-Madini, kamar yadda Ibn Kathir ya ce, Ali ibn al-Madini ya fitar da wannan hadisi ta hanyar Yazid ibn Zuray' an Humayd, ya ce hadha min sahih al-hadisi. Ali ibn al-Madini ya ce wannan hadisi sahihi ne wa huwa basriyun, hadisi ne Basri. Yazid ibn Zuray' an Humayd at-Tawil an Anas, wannan dukkan su basriyun ne, sai al-Umar ibn al-Khattab shi kuma al-Madani. Imam Muslim bai fitar da hadisin ta hanyar da Bukhari ya fitar da shi ba, shi ma Imam Bukhari bai fitar da wannan hadisi ta hanyar da Muslim ya fitar da shi ba. Imam Muslim ya fitar da shi ta wata hanya daban, ya fitar da shi ta hanyar Sa'id ibn Amir an Juwairiya ibn Asma an Nafi an Ibn Umar an Umar qala wafaqtu rabbi fi thalathin. Umar ya ce na yi muwafaqa da ubangiji na cikin abubuwa uku: fil hijabi, dangane da sha'anin hijabi, wa fi asara badrin, da kuma sha'anin ribatattu ko fursunonin yaƙin Badar, wa fi maqami Ibrahim, da kuma sha'anin maqami Ibrahim. Kaga a nan bai kawo batun alghaira ba, babu batun alghaira a ruwayar Muslim, ya ƙara da asara badrin, abin da ya shafi waɗanda aka kama ribatattun yaƙi, fursunonin da aka kama su a yaƙin Badar, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nemi shawarar Umar, ya nemi shawarar Abubakar, ƙarshe ya karɓi ra'ayin Abubakar, bai karɓi ra'ayin Umar ba. Ayoyin Alƙur'ani suka sauka suna goyon bayan Sayyidina Umar. To a ruwayar Muslim, wanda ita ce muka faɗi isnadinta, Sa'id ibn Amir an Juwairiyata ibn Asma. Juwairiya namiji ne, kakka ɗauka Juwairiya, kakka ce Juwairiya ka ce wata ce, ka ce ya aka ce kuma ibnu, ba a ce bintu ba. A Juwairiya suna ne a Larabci, ana kiran namiji, ana kiran mace da shi. Akan cewa mace Juwairiya, akan cewa namiji ma Juwairiya. Sannan babansa sunan shi Asma'u. Saboda haka wataƙila shi uban da ya ga sunan shi Asma'u ya ce to ni ma cikin 'ya'yana sai an samu irin wannan. Wani abokinmu sunan shi Abdulqayyum ibnu Bismillah. To shine wani malamin mai yake tsotsa da shi ya ce ibnu Bismillah ibnu a'udhu billahi kenan. Ibnu Bismillah ibnu a'udhu billahi. Akwai wani malami da ake kira Abul Fadl ibn Ammar Shahid, yana da littafi sunan shi Ilalu Ahadisi Sahih Muslim. Dan littafi ne, dan juzu'i ne kankani, ya dan bibiyi wasu hadisai a cikin Sahih Muslim wanda yake ganin suna da wato suna da wata illa a isnadin su. To daga ciki akwai wannan hadisin, ruwayar Muslim ba ruwayar Bukhari ba. Ruwayar Muslim din da muka karanta yana cewa Muhammad ibn Umar ibn Ali al-Muqaddami ya fitar da hadisin daga Sa'id ibn Amir daga Juwairiya an rajulin an Nafi'in an Ibn Umar. An rajulin an Nafi'in an Ibn Umar. Kun ji wani rajulin ya karu a cikin isnadin wanda a isnadin Muslim babu shi. Yace to don haka an Nafi'in anna Umar, wato a isnadin Abubakar abin nan kai Muhammad ibn Umar al-Muqaddami na farko Juwairiya ya ji shi ne an rajulin an Nafi'in, ba an Nafi'in ya ji shi kai tsaye ba, an samu shigar wani rajulin mubham da ba a san waye ba cikin isnadin. Sannan ya ce anna Umar, babu Ibn Umar a cikin isnadinsa. Ya ce to wannan yake nuna cewa isnadin akwai majhuli a ciki kuma munqati'i ne. Saboda kaga isnadi, kaga hadisi ya zama mai rauni kenan. To amma wannan magana tashi ba haka take ba. Al'ala'i a cikin littafinsa Jami'u Tahsil yake cewa Muhammad ibn Umar al-Muqaddami ya ruwaito hadisin daga Sa'id ibn Amir an rajulin an Nafi'in. Yace Juwairiya yana da hadisai da dama da ya ruwaito daga Nafi', Yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisi sosai daga Nafi, mukthirun an Nafi'in. Yace da a ce wannan hadisin ya ji shi kai tsaye daga Nafi, to ba zai shigar da wani mutum tsakaninsu ba. Kamar shi ma yana karkata zuwa ga illanta hadisin da cewa isnadinsa munqati ne. Wannan fa muna magana ne akan hadisin Muslim, ba hadisin Bukhari ba. Amma abinda za ka yi la'akari da shi a nan shine ruwayar Muslim ta zo ne daga Uqba ibn Mukrim, Uqba ibn Mukrim al-Makki shine ya rawaito hadisin daga Sa'id ibn Amir, wanda kuma Uqba ibn Mukrim al-Makki idan aka sa shi a sikelin hadisi ya fi Muhammad ibn Umar al-Muqaddami nauyi. Saboda haka ruwayarsa ya kamata tafi inganci. A firin jayar da ruwayarsa akan ruwayar, bai kamata a illanta ruwayar Muqaddami da ruwayar a illanta ruwayar Uqba ibn Mukrim al-Makki da ruwayar Muqaddami ba, saboda Muqaddami bai kai shi nauyi ba a hadisi. Ga wanda duk ya duba tarjamar su a cikin littafin Tahzibul Kamal na Al-Hafiz Al-Mizzi zai gane haka. Wani hadisi za mu ga Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirinsa, ƙarƙashin tafsirin wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ya rawaci hadisin daga Abdul Wahhab ibn Ata, shi kuma daga Ibnu Jurayj, shi kuma daga Ja'far ibn Muhammad an abihi Muhammad kenan ibn Ali, shi kuma yace sami'tu Jabiran yuhaddithu an hajjatil wada, yace ya ji Jabir yana bada labarin hadisin a hajjin bankwana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dawafi, sai Umar yace da shi hadha maqamu Ibrahim, wannan ne gurin da Ibrahim ya tsaya. Ƙala sai Annabi ya ce masa na'am eh. Ƙala sai Umar ya ce afala nattakhizuhu musalla, ba za mu riƙe shi gurin sallah ba kuwa? Fa anzalallahu wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wannan hadisin Jabir ne. Idan muka duba za mu ga cewa a wannan hadisi, a ruwayar nan ta Jabir, a ruwayar nan ta Ibn Abi Hatim, za mu ga abin ya faru a Hajjatul Wada kenan. Abin ya faru a Hajjatul Wada ne, wanda kuma wannan kuskure ne, wannan maganar kuskure ce, ba haka bane. Hadisin wannan hadisi ne garib kamar yadda Ibn Rajab yake faɗa. Kuma ayar ba abin nan, ayar ba abin nan ta sauka kafin wannan ne, ta sauka kafin wannan lokacin ne. Hajjatul Wada ta zo ƙarshe ne, ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ayar ta sauka gabanin Hajjatul Wada. Saboda haka wannan ruwayar tashi ba ta da inganci, musamman ma a cikin sanadinta akwai Abdul Wahhab ibn Ata wanda ba ƙwararren malamin hadisi bane. Sauran malaman hadisi sun ruwaito hadisin kamar yadda yake cikin Muslim, babu wannan. Kawai yadda ya zo a cikin Muslim, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ata maqama Ibrahim wa qara'a wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla thumma salla rak'atayn. Kaga yana nuna cewa ayat ta riga ta sauka sanda Annabi ya zo Hajjatul Wada, ba a lokacin ne kissar ta faru ba. Saka da Annabi ya zo gurin sai ya karanta wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, sai yayi sallah kuma raka'a biyu, wa bainahu wal maqamu bainahu wa bainal baiti, ya sanya maqamu Ibrahim tsakaninsa da tsakanin ɗakin Allah. Wani hadisi na Anas an rawaito shi daga Umar ta wata hanya daban. Idan aka duba Musnad at-Tayalisi, Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, nasa Abu Dawud akwai Abu Dawud as-Sijistani, shine wanda muke yawan faɗa a ce rawahu Abu Dawud, to wannan nisbarsa as-Sijistani, wannan kuma Abu Dawud at-Tayalisi. Saka kowanne zaman kansa yake. Abu Dawud at-Tayalisi ya girmi wancan, ya girmi Abu Dawud as-Sijistani, wannan shine babba. To yana da musnad shi kansa, yana da musnad littafinsa na hadisi, a ciki ya rawaito wannan hadisin. Al-Ajurri a cikin littafin ash-Shari'a ya fitar da hadisin ta hanyar Abu Dawud at-Tayalisi, ya rawaito shi daga Hammad ibn Salama, daga Ali ibn Zaid, daga Anas, yace qala Umar radiyallahu anhu, Umar yace wafaqtu rabbi azza wa jalla fi arba'in, nayi muwafaqa da ubangiji na cikin abu huɗu. Hadisin mu fi thalathin ko? To a cikin Musnad Abi Dawud at-Tayalisi cewa yayi wafaqtu rabbi fi arba'in.
Na yi muwafaqa da Ubangiji na cikin abu huɗu. Fa qultu, nace, ya Rasulullah, law sallaita khalfa al-maqami, da a ce ka riƙa sallah a bayan maqam Ibrahim. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayat ta sauka, wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Wa qultu, na sake cewa, ya Rasulullah, law darabta ala nisa'ika al-hijab, da ka sanya wa matanka hijabi, wato ka hana shiga inda suke, shine ma'anar hijabi. Hijabi a nan ba ana nufin hijabi na sutura ba, wannan jilbab ake ce masa a larabci. Mu ne a Hausa lullubin mata, lullubin ko kayan mata, suturar mata muke ce mata hijabi. A larabci hijabi shine ka a bar maza da ba maharramai ba su shiga gurin mata, wato ka hana mutane wanda mazan da ba dangin matan ba muharramanta ba shiga inda take, shine ake nufi da hijabi. Idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin, wannan shine ma'anar hijabi a larabci. An fahimta? To amma tunda mu a Hausan muna kiran suturar da hijabin, mu ci gaba da kayan mu, kada wani ya zo ya riƙa rigima kuma akan wannan, ko ce zai huɗu ba. Yanzu wanda sai ce zai huɗu ba, ana bata sunayen abubuwa na shari'a. Sheikh Nasiruddin Al-Albani littafin sa Jilbabul Mar'atul Muslima, farko da ya rubuta shi Hijabul Mar'atul Muslima ya sa shi, saboda kalmar hijabin ba mu kadai ba ne muka ɗauke ta da wannan ma'ana, har su kansu Larabawan can suturar da mace take sa ita suke kira hijabin, kamar yadda mu ma muke cewa. To da ya tashi zai rubuta littafin sa akan suturar ya mace, sai ya sa masa Hijabul Mar'atul Muslima. Da ya sake dawowa bayan shekaru zai buga shi, sai ya faɗa ku ya gane cewa wannan sunan kawai tamashiyar ne ma al'amma, shi ma ya bi rububi ne kawai, amma a ilimance bai kamata ya zama hijabul mar'a ba, sai ya canza masa zuwa ga jilbabul mar'atil muslima. Inda zaka samu ɗaba'a sata, wato tsohuwar ɗaba'a, zaka ga hijabul mar'atil muslima. To har yanzu kana bin kafofin watsa labarai na Larabawa ɗin su kansu sai su ana rigima da wata mace akan ta sa hijabi, su ma kalmar hijabi suke abin a ce ihtajabatil mar'a, ta sa hijabi, amma asalin kalmar tana nufin ihtajabatil mar'a bata riƙa fita tana shiga cikin maza ba, ko ana barin maza suna shigowa inda take, shine ma'anar ihtajabatil mar'a. To yake cewa law darabta ala nisa'ika alhijab fa innahu yadkhulu alayka albarru wal fajiru, ce da mutumin kirki da wanda ba ma na kirki ba duk suna shiga inda kake, saboda kowa ya zo zai shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a hana shi ba, zai ce zai je ya yi tambaya ne, zai je ya ɗauki ilimi ne, zai je ya ƙari ne shi ma daga ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba wanda zai hana shi, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Sai ce dan ba za a sa shamaki ba, ba kowa za a bari ya shiga gidanka ba, in yana son ganin ka ya fito, ka bari ya bari sai ka fito. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum, a bari ka fito ku haɗu a ƙofar gida ko ku haɗu a masallaci. To Sayyidina Umar ya kawo wannan shawara, fa anzalallahu wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, yana nufin aya cikin suratul Ahzab. Wa nazalat hadhihi al-aya, ya ce kuma wannan aya ta sauka, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, ta cikin suratul Mu'minun. Yayin da ta sauka sai Sayyidina Umar sai ya ce, sai na ce tabarakallahu ahsanul khaliqin, fa nazalat, sai wannan jumla ta sauka, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yace wa dakhaltu ala azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam fa qultu lahunna, na shiga gurin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi musu fada, har na ce da shi na ce da su latantahunna aw la yubaddilanna Allah la yubaddilannahu Allah bi azwajin khairin minkunna, ko dai ku bar abin da kuke yi na bata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai, ko Allah ta'ala ya musanya masa ku da wasu matan da suka fi ku alkhairi. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai kuma wannan aya ta sauka, a sarabu in dallaka kunna al-aya. Kuga wannan ruwayar da take cikin Musnad Abi Dawud at-Tayalisi ta zo da ƙarin abu na huɗu, ta zo da ukun farko, ta zo kuma da ƙarin batun ayar suratul Mu'minun wa laqad khalaqnal insan da fatabarakallahu ahsanul khaliqina, albarkatun Allah wanda ya fi masu ƙirƙira iya halitta, albarkatunsa sun yawaita. Wannan isnadin yana da rauni, isnadin wannan ruwayar tana da rauni, kamar yadda kuka gani ta biyo ta hannun Ali ibn Yazid, Ali ibn Zaid ibn Jud'an, Ali ibn Zaid ibn Jud'an wanda kuma da'ifi ne, wato malami ne mai rauni. Sai dai muka kula Abubuwa uku da ya faɗa duk ya samu muwafaka. Hadisin Bukhari dama haka ya zo, ya zo da uku kawai dai batun fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Shi ma wannan gabar ita ma tana da shahid, duk da yana da rauni. Akwai shahid, tana da hadisin da ya mara mata baya a cikin al-Mu'jamul Kabir na Tabarani da al-Mu'jamul Awsat na Tabarani, hadisin Rabah ibn Abi Ma'ruf al-Makki an Ajlan ibn Aftas an Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas. Hadisi ne dogo, a cikinsa akwai batun saukar wannan ayar da maganar Umar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai dai shi ma isnadin yana da rauni saboda shi Rabah ibn Abi Ma'ruf saduqun ne lahu awham, sai dai za a iya amfani da shi a shawahid. Don haka za mu iya cewa shi kansa wannan ƙarin shi kansa ruwayar Hasan ce, ruwayar Hasan ce li ghairihi. Saboda haka ashe kenan da Umar ya ce wafaqtu rabbi fi thalathin, ba hasri yake nufi ba, ba yana nufin iya abubuwa uku nan kadai su ne aka samu muwafaqar Umar a ciki ba. Tunda yanzu dai mun ga a ruwayar Muslim an samu asara Badr, magana asara Badr a ruwayar Muslim, kaga sun zama huɗu. Sannan yanzu ga ruwayar Abu Dawud at-Tayalisi, shi kuma an samu fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sun zama biyar. Kaga fi arba'in din ma shi ma ba hasr ba ne. Shi yasa malamai suka ce maganar Umar da ya ce fi arba'in laysat bi sigati hasrin, domin yayi muwafaqa da Allah ta'ala a cikin abubuwa da yawa wanda sun fi uku sun fi huɗu. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa ma'anar wafaqani rabbi ko wafaqtu rabbi, akwai wafaqani rabbi, akwai wafaqtu rabbi, wafaqtu rabbi ko wafaqani rabbi. Wafaqani rabbi, Ubangiji na ya dace, wato yayi muwafaqa da ni domin ya saukar da Alqur'ani kamar abin da na faɗa ko nake hasashe ko nake sa tsammanin ya faru. Saboda haka wafaqtu rabbi daidai yake da wafaqani rabbi. Shi yasa za ga wasu ruwayoyin an ce wafaqtu rabbi aw wafaqani rabbi. Sai dai wasu malamai suka ce li ri'ayatil adab, maimakon ya ce wafaqani sai ya ce wafaqtu, maimakon ya ce wafaqani rabbi sai ya ce ni ne na yi muwafaqa, ba wai shi ya yi muwafaqa da ni ba, ni na yi muwafaqa, domin ya fi zama ladabi sama da ya ce wafaqtu rabbi, sama da ya ce wafaqani rabbi. Ibn Hajar ya ce kuma taksisin adad a nan da uku baya nuna ba za a samu ƙari ba. Ya ce saboda Sayyidina Umar ya yi muwafaƙa da Ubangiji a cikin abubuwa da yawa, daga ciki akwai ƙissatu Usara Badar, waɗanda aka kama fursunonin yaƙin Badar, akwai ƙissar sallah as-salat alal munafiqin, wanda suna cikin dukkan suna cikin Sahih Bukhari kamar yadda za mu karanta su nan gaba. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, ya ce akwai hadisin Tirmidhi da ya inganta na Abdullahi dan Umar da yake cewa ma nazala bin nasi amrun qattu faqalu fihi wa qala Umar, ma nazala bin nasi amrun qattu faqalu fihi wa qala fihi Umar illa nazala alqur'anu fihi ala nahwi ma qala Umar. Abdullahi dan Umar ya ce alqur'ani, wato wani al'amari bai taɓa faruwa ba, mutane kowa ya faɗi ra'ayinsa akan wannan al'amari, Umar ya zo shi ma ya faɗi nashi ra'ayin, face alƙur'ani ya sauka gwargwadon abin da Umar ya faɗa. Wannan magana ta Abdullahi ɗan Umar tana nuna kasratu muwafaqatihi, kasratu muwafaqati, tana nuna yayi muwafaqa a gurare abubuwa da yawa, wanda wannan zai nuna maka wancan adadin ba yana nuna takaitawa ba ne. Ibn Hajar yana cewa waqafna minha bit-ta'yin ala 15. A iya bincikenmu mun bi diddigi, mun bi kwakwafi, mun samu guri gurare abubuwa 15. Lakin zalika bi hasabil manqul, ya ce amma wannan gwargwadon abin da aka samo an ruwaito ne. Wato yana so ya ce maka ba lalle su zama su kenan ba, yana iya zama akwai ƙari ma bai zo mana ba. Za mu ishara zuwa ga wasu. Hadisin da yake ishara gare shi shine hadisin Imam Ahmad, wanda Imam Ahmad ya ruwaito da Tirmidhi da Ibn Hibban, Hadisin Nafi an Ibn Umar anna sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Allah ya sanya gaskiya akan harshen Sayyidina Umar, ya sanya gaskiya akan harshensa da zuciyarsa. Sannan Abdullahi dan Umar sai ya ce ma nazala bin nasi amrun qattu faqalu fihi wa qala fihi Umar aw qala Ibn al-Khattab fihi illa nazala fihi al-Qur'an ala nahwi ma qala. Babu wani al'amari da ya taɓa faruwa mutane kowa ya faɗi ra'ayinsa, Abdullahi Umar shi ma ya faɗi nashi, ko ya ce Ibn al-Khattab ya faɗi nashi ra'ayin, sai Qur'ani ya sauka da goyon bayan abin da Umar ya faɗa. Wannan isnadi ne hasan, hadisi ne hasan, saboda Kharija ibn Abdullahi al-Ansari mukhtalafun fi tawthiqihi. Tirmizi ya hassana shi, ya sa shi, ya ce hasanun sahihun gharib min hadha al-wajh. Al-Imam Ahmad da Ibn Sa'ad da Ibn Humayd duk sun rawaito wannan hadisi da sanadi kyakkyawa daga Nafi daga Ibn Umar. Daga cikin abin da Umar ya yi muwafaka da Ubangiji a kansu akwai abin da Abu Hatim Razi ya ruwaito daga Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari, shi kuma daga Humayd at-Tawil an Anas ibn Malik qala qala Umar Ibn al-Khattab. Shine wannan hadisin namu, amma ta hanyar Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari, ba ta waccan hanyar ba. Waccan hanyar hadisin mu a cikin Sahih Bukhari wanda muka karanta hanyar Hushayb ibn Bashir ne, Hushayb ibn Bashir an Humayd at-Tawil an Anas an Umar Ibn al-Khattab. Anan Abu Hatim ar-Razi ya rawaito shi daga Muhammad ibn Abdullah al-Ansari an Humayd at-Tawil an Anas an kaga hanyar ta canza. Yake cewa qala Umar Ibn al-Khattab wafaqani rabbi fi thalathin aw wafaqtu rabbi qultu ya Rasulullah law ittakhadhta maqama Ibrahim musalla fanazalat wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla wa qultu ya Rasulullah law hajabta an-nisa fanazalat ayatul hijabi والثالثة تأكم لما مات عبد الله بن أبي، يا عند عبد الله بن أبي يرسو جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي عليه، سيما الله صلى الله عليه وسلم يزو زي مسا سلة. قلت يا رسول الله تصلي على هذا الكافر المنافق؟ يا من الله ينزو wannan kafirin munafikin shi zaka yi wa sallah? Faqala ihan ya anka ya ibn al-Khattab, ibn shuru ibn shuru ya ibn al-Khattab. Fa nazalat, sai gashi daga baya Allah ya saukar wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kada ka sake yi ma wani sallah daga cikin su idan ya mutu, kada ka tsaya akan kabarinsa kana addu'a. Ibn Kathir da ya kawo wannan hadisin, shi ya ɗauko kawo mana hadisin, sai yake cewa haza isnadun sahihun aidan, wannan shi ma hadisin isnadin sa ingantacce ne. Wala ta'aruda baina hadha wa hadha, ba zai ci karo da wannan hadisin namu ba. Balil kullu sahih, dukkanin su sahihai ne. Wa mafhumul adadi idza aradahu mantuqun quddima alaihi. Mafhumul adad, mafhumul adadi, wato abinda ake kira mafhumul adad, a faɗi adadi wanda in za ka ɗauki fahimtar ka daga adadin ka ce to ka a ƙara wani abu a kansa, wato bai zama ƙasa da haka ba, bai zama sama da haka ba. To shine ce mafhumul adad idan ya zama na ya ci karo da manduki, wato nassin da ya fito ƙarara, to ana gabatar da nassin da ya fito ƙarara, ana gabatar da nassin da ya fito ƙarara. A lokacin da Allah ta'ala ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, annabi ya ce da na san idan na nema musu gafara fiye da 70 din za a gafarta musu, da sai in nema. To amma ya san mafhumul adad anan, mafhumul adad anan ghairu mu'tabar. Wannan shi yake nuna maka mafhumul adad ba koyaushe yake aiki ba.
Da mafhumul adad yana aiki, sai annabi ya ce to tunda 70 aka ce shine ba za a gafarta musu ba, to bara in yi 71. Dama ai ce aka in tastaghfir lahum. A cikin suratul munafiqun, sawa'un alaihim astaghfarta lahum aw lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Kaga a can babu maganar 70. Saboda haka mafhumul adad ba koyaushe yake amfani ba. Don haka babu wani ta'arudi dan an ce uku a wani gurin kuma an samu ƙari. Don haka a nan ma Sayyidina Umar ya yi muwafaka da Annabi sallallahu alaihi wa ya yi muwafaka da ayar Allah ta Alƙur'ani, inda ya nuna cewa kada a yi wa munafiki sallah, kuma Allah ta'ala ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani wacce take goyon bayan abin da Sayyidina Umar ya yi. Insha Allah a karatu na gaba za mu ambaci kissar da yadda Sayyidina Umar ya nuna cewa kada a yi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sallah, kuma Allah ta'ala ya goyi bayan abin da ya faɗa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.